أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله قدم العظيم. السلام عليكم. Mun dawo kan shirinmu na tambaye da amsoshi kai tsaye. Kamar yadda muka saba, 'yan uwa su turo tambayoyi, kuma za mu yi ƙoƙarin amsa gurgudun abin da Allah ya sanar da mu insha Allah. Za mu fara kafin 'yan uwa su shigo su fara rubuta tambayoyin, za mu duba waɗanda watakila aka tambaya a baya, waɗanda ba mu samu amsa ba, da yake wani lokaci har mukan kai lokacin ƙarewa mutane ba su daina turo tambayoyi ba bayan mun ƙare, sai daga baya mu gansu. Za mu duba in akwai waɗansu a baya da mu amsa ba. Meanwhile, muna jiran kuma sababbi masu shigowa insha Allah. Ɗan uwa Malam Mudassir yana tambaya, yake cewa bayan gaisuwa da addu'o'i da cewa shin menene hukuncin wanda ya sallama a zaman tahiya ta farko a sallar isha'i, amma cewa ya as bai cika ba sai ya tuna, menene hukuncinsa, kabli ko badi ko kuma ba komai? Muna godiya. To wanda ya zo sallama bai furta kalmar sallamar ba ya tuna, misali, zai zama in akwai ziyada, dama hukuncin inda a ce ya sallame sai ya tuna, to zai tashi ciki to rakawoyi uku ne da suka rage isha'i ta cika in a zaman gida ne. Idan a wurin tafiya ne sai ciki to raka ɗaya, in ya sallame sai sujada ba'adi, zai ɗauki wato ƙarin da ya na sallamewa, sallamewan da ya a matsayin ƙari. Idan kuma wato bai furta sallamar ba, ya yi sai ya tuna, to sai da ya ci gaba da sallarsa. Abin da ya ƙaran bai kai abin da zai jawo masa sujjada ba tun da bai yi sallamar ba ya tuna, ba za a ɗauka a matsayin ya yi sallama ba. Wallahu ta'ala alam. Sai ɗan uwa Hamza Ahmad, akwai Muhammad Ali Sakkuwa, shi ma dai addu'a yayi, Allah ya ƙara nisan kwana, amin. Sai Hamza Ahmad shi kuma gaisuwa ya ce yana barar addu'a, to Allah ya biya bukatun mu duka gaba da albarka na sallallahu alaihi wasallam. Wannan mun amsa nashi neman falalan dalailul khairati. To for now bari mu je waɗanda suka fara turo tambayin akwai insha Allah. So far su dai masu gaisuwa muna amsa duka, muna godiya. Allah ya bar zumunci. A lokaci guda ko muna dakon masu tambaya. Wato da mun saba rubuta sanarwar tambayan kafin lokaci abin ya yi, to yanzu hidimomi suka mana yawa matuƙa, sai ya zama wani lokaci lokacin da muka samu a muke da shi a ƙasa shi za mu yi amfani da shi mu program ɗin. To wannan shi ne. Bari mu ƙara duba cikin tsofaffin na baya in akwai wata tambayar wanda da ba amsa ba. Okay.
Wannan kusan zance domin amsa. Yawwa, ga wani bawan Allah da shi mai tambaya a baya, ga alama ban mu ga tambayar ba, ban mu amsa ba. Malam Abdullahi Muhammad Sani yake ce, assalamu alaikum, barka da yamma, ina so a yi min ƙarin bayani akan ƙasaru. Yanzu malam, tafiya kilomita 30 sai kaga ana ƙasar. Wasalam. To ƙasaru abin da yake a wajen malamanmu na Malikiya shine mil 48 aƙalla, shine nisan da ya kai za a yi ƙasar in tafiya ta kai mil 48. A kilomita zai zama kamar 70 da ko biyar ko wani abu kamar haka, wanda zuwa da biyar. So wannan shine nisan ƙasar. Wanda kuma ka ga yayi ƙasa da haka, to ba za mu ce ba mazhabobi da suke da wannan ra'ayi ba. Akwai mazhabar Ahlus Zahiri, wato irin su Dawud ibn Ali az-Zahiri, su Ibn Hazm da sauransu, suna da ra'ayin tafiya ko daga gida zuwa gona ne, matukan za a kira ta tafiya safar ko ya take, to za a iya a yi ƙasar, saboda daman su zahirin lafazi na nassi suke duba kullum su yi hukunci, ba su fiye damuwa da irin wannan ba. To amma addini, dan mutum zai zaɓa 'ya'yan shi kaya, in zai sayi kaya a kasuwa yakan zaɓi wanda ya fi ne, ba mata yassara yake zaɓa ba. Zai zaɓi kayan da ya fi kyau, matukan zai iya affording kayan, ko ya suke da tsada. In zai zaɓa yaran shi makaranta, zai zaɓi makarantar da tafi ne, ba makaranta ma ta yassara ba. Idan zai sayi gida, sai ya zaɓi the highest quality that he can afford, wanda zai iya siya komin kyansa. Idan zai sayi komai haka a rayuwa, za ga mutane suna da high taste kusan a komai. Amma yanzu addini sai ka ga mutum yana cewa ina ce da an samu wasu malaman masu yadda yana neman mata ya sara komin arhan shi addini. Wannan yana nuna ƙarancin riƙon al'umma da abin da ya shafi addini da bashi muhimmanci. Ma'ana masu yin haka cikin al'umma kaman sha'anin addini bai dame su sosai ba, suna ganin duk da abin da suna neman abin da ya fi sauƙi, amma idan na duniya ne suna neman wanda ya fi tsada, ya fi quality. To ya kamata mu gane addinin mu ya fi cancantan haka akan wannan. Mutum ba zai zama kullum yana cigiyan mazhaba da tafi sauƙi a lamari don ya biyo baya wa addini irin wannan. Kamata ya mutum ya koya wa kansa himma da ɗaukan azima a inda ake azima, inda wahala ne sai a ɗauki ruksa. Sallah kuma ba wahala ba ce, ganawa ce da Allah. To ina ganin wannan mun amsa nashi. To wannan kenan. Ina ganin sofa dai ban ga wani sabo wanda ban ga wani cikin tsofaffin tambayoyi ba. Su kuma sabon har yanzu ba a samu wanda ya turo ba. Inda wanda suke kan layi da Allah in akwai sai a turo mana. Mu amsa gurgudu a lokaci guda, kuma za mu ci gaba da duba na baya. Ina akwai wata tambaya da ba mu amsa ba sai mu amsa insha Allah. Akwai ɗan uwa a baya, Malam Ɗahiru Muhammad Bantamiya, ya ce ya roƙi cewa a yi kira gan matasa kan mu nemi tashi mu nemi ilimi, musamman na addini.
To ilimi na addini, Maulana Sheikh Qasim Bashir Jallanu yana misalta shi da cewa wato saƙon da ke cikin Alƙur'ani da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama kama ce wasiƙa ne ta zuma daga shugaban ƙasa. Kuma unfortunately for you, ba ka fahimtar yaren da aka rubuta wasiƙan da shi. Shugaban ƙasa fa ya turo ma wasiƙa, amma unfortunately ba ka jin turanci, ba ka fahimtar turanci. Shin in wasiƙan ta iso yau da daddare, za ka kwanta ka yi bacci ba tare da ka samu mai fassara ma wasiƙan nan dan ka ji me ake nema ka yi ba? Ba za ka kwanta bacci ba, dole ka nema a ko'ina ne, dan ba ka san how urgent saƙon yake ba, ba ka san gaggawan saƙon da ake nema ba. Kuma duka za a fassara ma, ba za ka yi da fassara ma rabi da rabi ba ka gane wani ba. To Alƙur'ani da sunna Nabi sallallahu alaihi wasallam saƙo ne daga wurin Allah zuwa ga mu bayi. To idan har za a ce saƙon zai iso, mutum yana zaune bai fahimci me a cikin saƙon ba, amma kuma hankalinsa a kwance, kuma ya san nan saƙon nan shi aka turowa, to kaga lalle kuwa bai san girman wanda ya turo saƙon ba. Da ya sani ba zai yadda ya yi wasa ba. To shine amfani ilimin addini. Mutum zai nema ne don ya fahimci wai tun farko ma saƙon nan na musulunci kan me ake nema ne, me ake nema ya aikata ne don ya aikata, me ake nema ya bari ne don ya bari. To wannan shine kamata ya ba matasa ba da manya da yara da kowa da kowa ya ba da himma. Da lokacin da Alƙur'ani ya fara sauka, a sahabbai akwai wanda shekarunsu ya girmi shekarun aihuwan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, amma tun da suka musulunta ba su yi ƙasa a gwiwa ba, suna ta hadda Alƙur'ani, yana sauka da haddacewa, suna bi suna sanin sunnoni na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, suna haddacewa kuma suna ta fafutukar rayuwa. Hatta kai ga al-Imam Bukhari alaihi rahmatullah a cikin Aljami'u Sahih nasa a Kitabul Ilmi ya kawo babu tanawubi fi ɗalabil ilmi, babin da ke magana kan karɓa-karɓa wajen neman ilimi. A babin ya kawo hadisin Sayyidina Umaru, Allah ya ƙara masa yarda. Sayyidina Umaru yana cewa kuntu ana wa jarul li min al-ansari natanawabu an-nuzul ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Mun yarjejeniya da ni da wani aboki na Balansare, muna karɓa karɓa ni da shi na zuwa a tare a wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam wuni guda cur. Ma'ana ran da ni zan je tun daga Annabi sallallahu alaihi wasallam asuba, ba zan bar gidan shi ba alaihi salatu wasallam. Ko ya shiga gida ni ba zan tafi gida ba, zan zauna in jira ko an jima zai sake fitowa, har azahar, la'asar, magariba, isha, sai lokacin da ya ce sai da safen ko ya shiga gida sannan zan koma gida. Shi kuma a ranar zai tafi nasa neman abinci. Sannan muka yi da shi, ni kuma washe gari zan tafi neman abinci, shi kuma je tare a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam a masallaci. Saboda kowanne mun yi sai ya haddato mana abin da suka minal wahyi wa gairi, na wahayi da ma abin da ba wahayin ba. Komai ya faru sai mun rawaito a matsayin ilimi. Sai ya zama dukkan mu kowanne yana samun ilimi, yana samun je nemi abinci. Ba kamar yadda muke a yanzu ba. Duk waɗanda suke ɗaliban ilimi za ga yana da wahala kaga suna sana'ar neman abinci. Masu sana'ar neman kuɗi ko ba sa zuwa makaranta. Kamar al'umma sun raba ne. Wanda yake ɗalibin ilimi ko almajiri to zai dawwama almajirinsa mai neman ilimi, ba zai tashi nemi na kai ba. Shi kuma mai neman na kan ba zai je makaranta ba. Maimakon mu riƙa irin na sabon mu ma, mu zo mu nemi dukkan mu mu je makaranta mu nemi ilimi, kuma dukkan mu mu yi karɓa karɓa mu je mu nemo abinci. Sai zama al'umma ta wadata da ilimi, ta wadata da arziki, dan duka ana nema. Amma unfortunately sai zan ba haka ba. Waɗansu ma sai su tashi ba ilimin ba kuma arzikin. To wannan har yake cewa wata rana Ranan da naubarsa ce shine zai je ya zauna a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ni ko na tafi kasuwa. Na dawo gida na shiga kawai sai na je na buga mun ƙofa kamar zai balla. Na fito a tsorace, ina tambayarsa, hal ja al-Gassani? Shin sarkin ƙasar Gassana da ake jita-jitan yana ɗamara yana tanadi na dawakai da sojoji zai far mana a nan Madina har ya iso ne? Na ji kana buga mun ƙofa da ƙarfi haka. Sai makwabcin nan na ce ina ai abin da ya faru ya wuce na sarkin Gassa na ban tsoro. Ya ce menene? Ya ce ɗallaka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam nisa'ahu. Yau tashin hankali muka shiga, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sallami matansa gaba ɗaya sake su, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ce hankali na ya tashi. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Khabat Hafsatu wa khasirat ko wa kharibat. Shikenan Hafsa ta gama yawo ta ce ta fusata Annabi sallallahu alaihi wasallam, ita ma ta shiga don ita ce kawai yarsa a cikin su. Yace na shiga gidan. Na shiga ɗakin Aisha, ta ce a ita ba ruwanta ga Hafsa a jata. Na je wajen Hafsa ya ta. Na ce mata ke kina fusata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba kya tsoro wahayi ya sauka ya la'ance ki, abin ya shafe mu ma? Ki fusata annabin Allah. Ki daina ruɗuwa da makociyarki. Kina ganin gata tana da gata ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ke ma kina ki riƙa koyi da ita. Gara ki kama kanki, kin san ba dan ni ba da tun ya rabu da ki. Yana ga yar Hafsa radiyallahu anha. Yace ina shiga har naje na shiga wajen Ummu Salama. Ita Ummu Salama bintu Abi Umayyah al-Makhzumiyya radiyallahu ta'ala anha, tana nan a matsayin kaman inna ce ga Umaru wajen dangantaka. Ita Banu Makhzumin ce, Hanta matu mahaifiyar Umaru ibn Khattab ita ma Makhzumiya ce. To wannan sai yasa ya ce dangantakan da ke tsakanin mu yasa na shiga wurinta. Na ce a'a Ummu Salama, yanzu har da ke ake fusata Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yace a nan fa ta bani amsan da ya karya mun kashin baya. Ta ce wai haka Ibn al-Khattab, laqad dakalta fi kulli shay'in hatta turidu an tadkhula bayna Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa bayna nisa'i. Kai Umar wani irin shishigi ne da kai haka, komai da ruwanka kai komai ka shiga ciki yau har tsakanin Annabi da iyalansa ba za ka bar mana sai ka shiga. Amma fi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama ma yukhawwifu ahlahu aw kama qalat. Yanzu kai ba abin da Annabi ma da iyalan sai kashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ai koko a hakan ma abin da Allah ya masa na ɗaukaka ya isa ya firgita iyalansa ba sai wani ya shigo ba. Yace nan fa na ji bayana kaman ta karya mun baya. Na juya na tambaya ina manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, aka ce ai ya tare a ɗakin nan da ake ajiye kayayyakin amana, wani ɗaki a nan gida. Yace ni je na samu hadimin ƙofar ɗakin, wani yaro ne ɗan Habasha. Yace masa ka shiga ka mun sallama da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yaron nan ya shiga. Yace ya fito, nace yaya? Yace bai ce komai ba. Umar ya ce na tafi masallaci na zauna. Daga baya damuwa ya ishe ni, na sake dawowa nace shiga ka mun sallama da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya fito ya ce bai ba da amsa. Na koma masallaci, a na uku abin ya dame nace ya sake shiga. Sai ya fito ya ce mun ya ce ka shigo. To a riwayar da take da yalwa, Umar ya ce da na shiga sai na lura tabar makabar da yake kwance a kai har ta yi shati a gefen jikinsa haka. Sai na kuka na ce ya Rasulullahi, arnan Farisa da na Rom suna cikin shimfiɗu masu laushi cikin jin daɗi, kai Allah ya fi so duniya da lahira, amma kai kuma ga inda kake kwanciya. Ya ce Umaru duniya ce tasu, mu kuma lahira Allah ya je mana. Ce ya ce he na ce wace na gan shi a cikin yanayi na fishi.
Na rasa wace kalma zan faɗa in ɗan sa shi murmushi, aƙalla ya sauka daga fishin da yi. Sai dabara ta faɗo mu. Sai ce, ya Rasulullahi, ka gani ko? Da muna zaune a Makka da matanmu, mun fi ƙarfinsu, sai abin da muka ce suke yi. Ba sa iya ja da mu, suna mana biyayya. Kwatsam muka ƙaura muka zo nan garin Madina. Muka zo muka yi makwabtaka da wannan Larabawan Lansaru, matsorata matansu, wanda matan suka fi ƙarfinsu. Sai matanmu suka je su ma suna kwaikwayon irin halayensu. Yanzu har matanmu suna iya muna magana su faɗa, bayan da muna Makka a tsorace suke suna mana biyayya. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya murmushi, tunda dama ya sa abin da Umar ke nema ke. A da ya samu ya murmushi, alaihi salatu wassalam. Wa ya ga murmushin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce, ya Rasulullah, hal allakta nisa'ak? Shin da gaske ka saki matanka? Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, la, an sake su. Umar ya fita cikin murna ya shiga masallaci ce, Allahu akbar, lam yutalliq Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam nisa'ahu, annabi bai saki matarsa ba. Wannan hadisi Bukhari ya kawo shi a kitabul ilmi, ya sake kawo shi a kitabul tafsir, wajen tafsirin faɗin Allah ta'ala, walau annahum izzalamu, wajen faɗin cewa walau raddu ila rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu allazina yastanbidunahu minhum ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا صدق الله العظيم. To daga baya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi rantsuwa ne ashe ba shi ba su wata guda, da wata ta cika kuma ya sauko daga nan ɗakin, ayatul takhyir ta sauka a cikin suratul wato suratul Ahzab, ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika in kuntunna turidna al-hayata ad-dunya wa zinataha fata'alayna umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamila wa in kuntunna turidna Allah wa rasulahu wad daral akhirah fa inna Allah a'adda lil muhsinati minkum ajran azima, lil muhsinati minkunna ajran azima. Wannan ayat ta sauka, annabi ba su zaɓi alaihi salatu wassalam, suka zaɓi Allah da manzonsa, ba su zaɓi abin duniya ba. To wannan ka gane muhimmancin neman ilimi. Sahabbai har karɓa karɓa suke. Yau wani je shago neman abinci, ɗayan kuma ya tafi je haddato karatu. In ɗayan ya dawo sai ya biya wa ɗayan abin da ya karɓaita, shi kuma gobe shi ma ya tafi neman abinci. So yau wurin neman abincin mostly da ma makarantar duk ya koma social media. Kana iya shiryawa da malamin naka ma ya baka karatu a social media, kana shagon naka kuma kana kasuwanci ba tare da ka bar komai. Wato asbab na ɗalibul ilmi a yanzu sun fi yawa, asbab na ɗalibul rizki a yanzu sun fi yawa, amma unfortunately mu ko mutane yanzu mun fi kasala. Shine abin da Allah ya jarabe mu da shi. Da haka mun yan uwa sai a kokarta. Na ga kamar tambayoyi sun fara shigowa, bari mu duba mu ga wanda aka tura. Wannan ɗan uwa Mustapha Hussaini Kwalliga yake cewa, a bayan gaisuwa, bayan ya ce barka da haka Maulana, ce tambaya ta, idan ka gane mutum baya son bin ka sallah, idan ka yi ma ka daina bin shi laifi ne? To, min asab bi makanin, in har ka lura baya son bin ka sallah, to baka san meye manufarsa ba. In dai har baya son bin ka sallah a matsayin bai yadda kai musulmi ba ne, to kaga kai kuma idan ka bi shi akan shi bai yadda da musuluncin ka ba, to an samu matsala. Saboda man qala li akhi ya kafir faqad babiya ahaduhuma, man qala li akhi ya kafir aw qala adu wallah Illa harat alaihi, ay illa hara alaihi ay yarja'a aw kama qala ma zamana. Duk wanda ya ce wa dan uwansa kafiri, to take kalmar nan in ta je wajen wancan bai zama kafiri ba, za ta dawo wajen wanda ya faɗa. To kaga kiyaye wannan shi yafi. Amma Annabi sallallahu alaihi yana cewa sallu ala man qala la ilaha illallah, sallu khalfa man qala la ilaha illallah. Ku yi sallah wato bayan wanda yake la ilaha illallah, kuma ku yi sallah akan gawan wanda yake la ilaha illallah in ya rasu. To kaga kalmar shahada ta haɗa mu. Ya kamata inda hali ka tuntuɓe shi gaji me matsalarsa da har ba. To in ka daina bin sa saboda kaga shi ma bai yarda da musuluncin ka yasa yake bin ka, wannan daban, ba za a ce ka yi laifi ba, tunda in har bai yarda kai musulmi ba ne, to kaga yi shi ko da kai dai ba za ka ce masa kafiri ba. Wanda ya ce ma kafiri ba za ka rama ka ce masa kafiri ba, ba za kuma ka ce da kai da shi duk musulmi ne ka kare ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Kai dai kana da duk mai kalmar shahada musulmi ne, duk wanda ya kalli kibla ya sallah musulmi ne. Amma saura da me duk abin da kuma in ya ce kafiri in an je lahira, to sakamakon abin zai koma kansa. Amma magana in sallallahu ba ta faɗi ƙasa ba. Sai Malam Abdul Usman Adamu da Uzairu Shafi'u, wannan duk fatan alkhairi ne. Sai Abdul Ibrahim yake cewa Allah ya ƙara lafiya, ya ji kan Maulana shi, amin, ya sada shi da Sayyidul Wujud sallallahu alaihi wasallam. Don Allah, nawa ne nisabin zakka a yanzu? Daga naira nawa ne za a fidda wa zakka? To nisabi wanda shari'a ta ajiye dai, wanda shi aka rawaito a hadisi kuma duk malaman fiqh suka tafi a kai, shine wato 20 dinaran, dinari 20 na gwal, shine sulallan gwal na dinari guda 20 su ne nisabi. Dirhami kuma 200 shine nisabi. So amma yanzu wato akwai waɗanda suke ƙididdige irin waɗancan kuɗaɗen daɗin, waɗanda akwai masu ƙididdige su, waɗanda suke ba da dinari da wato kima kusan duk lokaci ba lokaci akwai kalanda suna fidda diya nawa ne bana, da yake lallan gwal ɗin da azurfa yanzu ba da su ake amfani ba, da naira ne, kuma a nairar kuɗin hawa yake ya sauka, bayi da takamaiman yanayi guda ɗaya. Amma akwai kalanda za ga suna buga suna sa a masallaci su ce diya, za ga kalanda an sa lokutan sallah, lokacin wani wata da kalandan watanni na musulunci, za ku sa diya a bana diyan kisan kai kaza ne, nisabin zakka kaza ne da sauransu, saboda abin is subject to review. To ana reviewing ɗinsa ne constantly, gurgudun yadda kuɗi ya hau ya sauka ko farashin gwal ya hau ya sauka, wallahu alam. Sai sofa dai ina ganin shi kenan, ban ga wani sabon tambaya ba a cikin wanda aka tura. So za mu dakatar a nan saboda lokacin sallah ya yi. In mun samu dama watakila mu zo zama na biyu a yau ɗin, mun samu lokaci bayan sallar isha yanzu mu yi sallah ko ba mu yi sallah insha Allah zuwa can anjima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqi sallallahu alaihi. Assalamu alaikum. In akwai masu tambayoyi su ƙara rubutawa, A nan a timeline ɗin nan, a wurin da ake amsa tambayoyi, a nan wajen comment, in su rubuta, insha Allah in muka zo za mu duba sai mu amsa in ko in mun samu dama zuwa wani lokaci a yau ɗin. In ba mu samu ba kuma sai wani makon in Allah ya kai mu. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammadin fatih khatim al alaihi wasallam. Alhamdulillah. Assalamu alaikum.